Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Naila kashi na 55. Anwar ke tambayan kansa yana ji kan nasa na bala'in sara masa. Ya dubi Naila da ke sa ta share hawayen da suka zubo mata. Yayi saurin ɗauke kai, ƙirjinsa na tsananta bugu. Idanuwansa ya ɗaura akan Momi cike da son ƙarin bayani akan kalaman Daɗi, ko zuciyarsa zai fita daga cikin tarin ruɗanin da yake ciki a yanzu. Kamar Momi ta karanci zuciyarsa, tsare shi da idanuwanta. Tana farawa da fannin Anwar, kamar yadda Daɗi ya faɗi, tabbas yau kimanin watanni 3 cikin na huɗu kenan da matarka ta raba ka da mu, ta raba ka da Naila. Tsayin waɗannan lokacin ba tare da ko a waya ka waiwaye mu ba, ka tuna ka bar iyayenka da matarka ba. Sannan hankali Momi ta zayyane wa Anwar Mai Nasara duk abin da ya wakana daga sanda ya sa kafa ya koma Abuja har zuwa sanda Huda ta bi shi da abin da ya biyo baya, bata rage masa komai ba. Ta kare maganar da faɗin, don haka yau ba sai gobe ba, zan yi amfani da damar da Allah ya bani na ganin ka cikin hayyacinka in umarce ka da ka saki 'yar gidan kwamishina. Bani buƙatar ku sake rayuwa da ita ko bayan ƙasa ya rufe idanuna. Ina so ka rubuta mata saki ɗaya kamar yadda shari'a ta ce, sai dai ina so ka sa a ranka za ka yi saki ɗaya ne don Allah ya haramta yin uku a lokaci guda, amma wannan ɗayan daidai yake da uku don babu komai a cikinsa har abada. Zan kuma nanata maka, ko ƙasa ya rufe idanuna ka mai da Huda, ban yafe maka ba. Haba Fatima, mu bi komai a sannu mana, kada mu yi gaggawa. Ya zaki tasa yaro kina ambata ya saki matarsa, baki san ko ita ma din suna da rabo a tsakani ba. Kar na sake jin kalmar saki a nan wajen Fatima. Dadi kenan yayi magana cikin kausasa harshen sa. Ita dai ne da sauke idanuwanta ƙasa ta yi, hawaye na zuba mata. Mummy cikin san danne bacin ta da sassauta muryanta da tausasa harshe ga mijinta take faɗin, haba Daɗi, ai kalmar saki dole ya gitta tsakanin Huda da Anwar, matuƙar za ta min adalci a matsayina na wacce ta yi naƙudan Anwar. Na yadda kaddara ce ta haɗa shi da Huda, haka kuma ko da a ce tana da cikinsa zan ɗauki hakan shi ma a matsayin kaddara, amma ba za ta haife cikin a gidansa ba. Ta je can ta haifa, idan ta shayar ta kawo min, ni Fatima zan raina abin da ta samu in bashi tarbiyya tamkar yadda na ba ubansa. Amma aure tsakanin Anwar da Huda ya ƙare, ko don mu kare jinin mu da shi kansa ya kamata ka duba Daɗi, rabuwan shi ne kawai abin da ya fi dacewa, tunda su dai ba mutanen kirki ba ne. Kana ganin in banda ne da bata kasance yarinyar kirki ba, iyayenta ba su zama masu karanci da kawaici ba, kana tunanin da yanzu ba mu shiga cikin wani hali ba? To san ba zai yiwu ba, gara su rabu kawai. Dan Allah Daɗi kada ka ce a'a, zan kai maganan gaban Dada idan Allah ya kai mu. Don haka Anwar, ka zauna da shirin sakin matarka. Ta kare magana tana ɗauke hawayen takaici da suka zubo mata. Abin da ya karya zuciyar Alhaji Ahmad Mai Nasara kenan. Ya san lalle yau an kai Hajiya Fatima bango, kuma tunda aka zo irin wannan gaban da ta fara nuna kafiya, to lalle yin sakin shine kare abin da za a yi sako da zuciyarta. Shi kansa baya ji zai amince ɗansa mafi soyuwa a zukatansu ya ci gaba da rayuwa da shedaniyar mace irin Huda, yar gidan kwamishina ba. Ya ɗauke kansa daga duban Momi ya mai da kan Anwar Mai Nasara da kallo ɗaya za ka yi masa a yanzu ka san zuciyarsa na cikin hali da ɓacin rai da nunani. Anwar, ka ji buƙatar mahaifiyanka. Shin kana son zama da matanka duk da irin wannan hali da ta jefa ka a ciki, ta yi silan nesan taka da mu da irin mutane da muka damƙa maka ita amana? Idan har kana son matanka, ni ba zan goyi bayan Fatima ta raba tsakaninku ba. Dadi, bana son ta, ban ma taɓa son Huda ba tun asali. Na rasa me ya ja zuciyata zuwa gare ta har na zaɓe ta ta zama abokiyar rayuwata. Ku yafe min iyayena da na kasa fahimtar ku a lokacin da kuke fahimtar da ni illarta da rashin dacewarta da ni. Zan cika umarnin Momi dan bani son ko da sake ganin ta. Anwar ya katse Daɗi da furta kalaman, yana ji zuciyarsa na ɗaukan wani irin zafi. Sannan Huda da bai taɓa jin irinsa ba ke mamaye ruhinsa. Ya maida dubansa gare ni da ke zub da hawaye, har lokacin yana ji kamar ya isa gare ta ya haɗe jikinsu waje guda. Dadi ya jinjina kai yana faɗin, to alhamdulillah, sai mu jira nan zuwa safiya idan Allah ya kai mu sai a yanke kuma mu yi a gaban Hajiya Dada, tunda bata ma san da zancen dawowar naka ba. Yanzu kuma dare yayi, tana ji za ta sa rigimar sai dai a kawo ta komi dare. Don haka da yin safe zan tura Biliya ya ɗauko ta. Sai ku tashi ku je, Allah ya muku albarka. Mai sunan yan gayu, Allah ya albarka ya wuce gajiya hanya ko. Naila ta share hawayenta tana sakin murmushi ta amsa wa Daɗi da su, amin Daɗi, mun gode. Daga haka ta miƙe da fito ta bar Anwar da iyayen nasa. Bata tsaya jiran ciwon sai sun fito tare ba, don ta san ba wai sun gama magana da shi din ba ne, kawai shine kawai irin na iyaye masu dattako irin su Momi. Maimakon su sallame ta ita kaɗai, sai suka yi amfani da jin mutum biyu don kar ta ji wani abu a ranta daban. Lokacin da ta fito babu kowa cikin babban falon, hatta da kayan kallo an kashe. Alamun Samuel duk sun shige cikin ɗakunan bacci. Naila ta nufi ɗakin su ita da Nafis da saka rigar bacci ta bi lafiyan gado, don yanzu ita san ba gwanar hiran da ke dare bacci take da wuri, ba ta tsawon hira. Yau ma ta ga.
Ta yi matuƙar ƙoƙari da ta kai ƙarfe 11 duk da gajiyan tafiya da ke tare da su. Samun Nafis sai tana waya, sai kawai Naila ta nufi inda rigar baccin ta ke ajiye, ta ɗauka tana cire hijab ɗin jikinta tare da kwance zanin da ta ɗaura bisa rigar wanka, tana ƙoƙarin cire bathrobe ɗin jikinta. Ta ji turo ƙofar da aka yi da shigowar mutum cikin ɗakin kafin ƙamshinsa ya bayyana mata ko waye. Ta ji Nafis na faɗin, "Sannu ya AA." Naila bata je magana ba sai jin tsayuwanta da ta yi kusa da ita. Bata san tuni Nafis ta fice ba don ita ta juya musu baya. Saurin mai da zanin da ta ce ta yi za ta ɗaura ta ji hannunsa. Laila da kirjinta ke faman gudu ta yi saurin dubansa da buɗe baki za ta yi magana, amma wani irin kallo da ya jefe ta da shi ya sa ta saurin ɗauke idanuwanta. Suka fice yana jaye da hannunta. Ba sai sako ina ba sai faɗin sai mai da kofan ya rufe, yana jin hannunta suka ciki zuwa bedroom ɗinsa. Bisa sofan da ke ɗakin ya musu masauki, yana kai hannu ya cire mata hijab ɗin. Jira komai bayo ta gurinta. Cikin wani irin murya da Naila ta yi masa tsayin wani lokaci, a nan Mai Nasara ya furta, "Baby, da gaske su Mommy suke akwai ajiya a nan? Tell me how many month doctor ya ce." Ya jefa mata tambayar har lokacin hannunsa na yawo jikinta duk inda yake da muradi. Amma yadda jikin Naila ke cikin jikinsa har kuma lokacin ta kasa buɗe idanuwanta, ta buɗe su sai jikinta da ke rawa tamkar mazari. Tambayar sai sa ta saurin shigar da kanta, tana jin wani irin kunya da wani irin yanayi na bin jikinta, don gashi dukkanin alamu sun nuna haka. "Ki buɗe ido ki sanar da ni watannin sana, please. Allah ya isa tsakanina da Hudalla, ba zan yafe wannan shiga haƙƙin nawa da ta raba ni da abu mafi soyuwa a cikin ruhi na." 3 months ya AA. Muryar Naila ya shiga kunnuwan AA Mai Nasara, ya katse masa ƙarasa maganarsa, ya tsira wa face ɗin Naila ido wacce take buɗe idonta har lokacin. Ɗauke idonsa daga face ɗinta ya mayar can wani waje, ya aza hannunsa a inda Naila bata tunani ba. Hakan yasa ta buɗe idonta babu shiri, tana sakin marayin jikinta duk ya ɗau rawa. "Ki bari na gana da umbam ɗina in rarrashe shi da bashi na bashi haƙurin abin da na yi tsayin lokaci ba tare da ya samu wata kulawa daga gare ni ba. Naila, dan Allah kar ki bar ni, duk rintsi kin ci, idan kika bar ni mutuwa zan yi baby." "Ya eh, ba za ka mutu ba, please ka daina zancen mutuwa, tare za ka ɗauke mu ko da ta zo." Ciwon Naila cikin sanyin muryanta da ya sake narkewa da shagwaɓa. Daga haka Anwar ya samu damar haɗe su, salon ya fara canjawa. Washe gari, AA Mai Nasara na hango zaune bisa sallah yana karatun Alkur'ani, karatun da rabon da ya kamar sa har ya manta. Ganin lokaci zai ƙwace, Naila ta rasa yin sallah akan lokaci. Yasa Anwar Mai Nasara rufe Qur'anin ya ajiye, inda Naila ke kwance tana sharan bacci bisa bed ya nufa. Idanuwansa ya sauke akan face ɗin Naila da ke baccin ta sadida, sai dai bakin nan an turbuɗe sa, bai san lokacin da ya daki Simal yana kai hannu ya lakaci face ɗinta kafin ya manna mata fake ba. Hakan yasa Naila matsuwa tana ƙoƙarin juyowa. Naila ta buɗe idonta gaba ɗaya tana sauke ganinta akan face ɗin AA Mai Nasara da ya kafe ta da idanuwansa shi ma masu cike da manyan ƙaunarta. Shi kaɗai ya san me yake ji akan ta daga jiya zuwa yau, har bai san ta yadda zai kwatanta soyayyen da yake ji na Naila a cikin zuciyarsa ba. Naila ta ɓata fuska tana cikin mayan bacci take faɗin, "Ya AA, bacci nake ji. Allah duk jikina ciwo yake, please ka bar ni zuwa anjima zan yi sallan please." Hannunsa ya ɗora bisa bakinta yana faɗin shi. Ya hana Laila ƙarasa maganar ta, shi ma Anwar bai sake sauraron ta ba. Ya ɗauke ta zuwa bathroom. Ko da Naila ta idar da a daddafe ta ida azkar, ta yi addu'o'i, ta miƙe don komawa bed ta kwanta. Wani bacci mashahurin yunwa son shan Hollandia milk ta ji, wanda son sha ya zame mata jaraba a yanzu. Hakan yasa tana hawa bed ɗin ta ga idanun Anwar akan ta yake. Sai ta yi saurin ɗauke kanta tana gaida shi cikin murya mai cike da shagwaɓa. Face ɗin nan ta sake narkewa tana faman zumbure baki. Shi ko Anwar idan tana hakan ba ƙaramin burge su take ba. Don haka yanzu ma ɗin sai bai amsa gaisuwan da ya miƙa mata, hannunsa kawai yana faɗin, "Come baby, taho in ji menene laifi na yi ne?" Ya yi maganan yana sanya idanuwansa cikin na Laila tare da ɗage mata gira guda. Ganin yadda ta saki ido da baki tana duban sa, wanda salon yadda yake maganar ne ya shagaltar da ita ga kallonsa, ganin yadda ya mata ya sa ta saurin ɗauke kai tana miƙe kafaɗa take faɗin, "Ni dai Allah na ƙi wayan ya bacci nake ji kuma ina son shan milk, in ba haka ba ba zan iya komawa baccin ba." Yadda take magana tamkar za ta sanya masa kuka ya sa shi saurin cewa, "To Umbam, a daina sa mami shan milk, tana sake girma, ko so kake daddy Kasa ɗaukan mamin ka eh. Naila ce ta fashe da dariya da bata shirya ba ganin yadda Anwar ya kwantar da kansa. Sa cikin ta sai faman zuba magana yake, kai ka ce unborn ɗin nasa ya san kansa ne, yana jin abin da yake faɗi. Da ta tsaye da dariyar lokacin da Anwar ya ɗago face ɗinsa yana jifanta da hararan wasa. Ta saki smile tana sake narke murya take faɗin, "Ya AA, milk ɗin please." Ya sake zabga mata harara yana faɗin, "Kin san Allah, idan wannan ya AA ɗin bai fita a bakin ki ba zaki sani. Hijabi nake so da aka fara faɗa min, ban san wani gulma. Ya AA, I'm not your yaya yarinya, I'm your husband, don haka sunana nake buƙata. A lot na love, ba ya AA ba. Yanzu wani irin milk ban zai sha?" Ya ƙare magana da tambayar Naila bayan ya kai bakinsa. Ta buɗe baki za ta sakin kukan shiga bayi saurin aza nashi. Ya dubi clock ya ga 7:30, sai ya janyo wayansa kawai ya dialing number ɗin Amal mai nasara. Bugu uku sannan ta ɗaga wayan cikin muryar bacci ta gaida Anwar. Bai amsa ba sai bata umarni ta kawo masa Hollandia milk idan akwai. Bai jira cewan ta bai kashe wayansa yana sake shigar da Naila kinsa. Ita ko Amal a ɓangaren tana faman mita ta zumbure baki ta sako daga bed ta fice zuwa fridge ɗin da ke ɓangaren dining. Ta san dole a samu dan dama su gwanayen aji sani tunda suna sha sosai. Kwalin mai strawberry ta ciwo ta juya ɗaki ta sanya hijab bisa kayan baccinta ta fice don zuwa faɗin ya AA ɗin. Ko da ta isa knocking ta yi har Anwar da jiyo ta kwantar da Naila yana zura jallabiya a jikinsa ya fice zuwa ƙofar falon. Yana buɗewa hannu kawai ya miƙa Amal ta bashi kwalin milk ɗin. Ko magana bai mata bai mai da ƙofar ya rufe. Ita ko bata san sanda ta saki dariya tana juyawa don komawa cikin gida ba. Cikin zuciyarta take addu'a Allah Aliyunta ya zama cikin sahun maza masu tarairayan mace kamar da yaya AA ke yi. Abin na matuƙar burge ta, ta ga namiji na nuna matarsa ta auro soyayya da kulawa. Shi ko Anwar ko da ya shiga samun Naila ya bar har bacci ya fara fuskanta. Ya balle murfin Hollandia milk ɗin ya zuba mata cikin ƙaramin glass cup da ya taho da shi ya bata ta shanye. Idanuwan tana sake rufewa alamun da gaske baccin take ji. Maida ta ya kwantar bayan ya ajiye cup ɗin, shi ma kwanciyan yana mai sake mata jikinta gyara mata kanta. Yayin mai nasara ya kai forehead ɗinsa. Abuja, around 6 a.m. na safe, Hajiya Zaniza ce ke sakowa bisa bed ɗin bedroom ɗin Huda ta nufi toilet. Tun jiya da magariba ta iso garin Abuja don su halarci wajen Boka Maharazu da ke wani ƙaramin ƙauye kafin a kai Mina. Wanka ta sheko ta fito ɗaure da tawul, sai da ta gama kintsa tsaftar tuna maganan sallah da ba ta yi ba haka ta binciko hijab ɗin cikin kayan Huda ta ba da farin sallah asuba. Ta yi darke nan Huda ta turo ƙofa ta shigo shirye tsaf cikin doguwar rigar slay bubu, fuskanta da ya kumbura da idanuwanta da suke jawur, zaka kalla kasancewa ta sha kuka ba kaɗan ba a daren jiya zuwa safiyan yau ɗin nan. Zama ta yi bakin bed ta gyara zaman bel ɗin da ke wuyanta. Hajiya Zaniza ta miƙe daga kan sallayan tana cire hijab ɗin, idanuwanta akan Hudalla da duk ta fita hayyacinta ta furta, "Autar, har kin gama shiryawa kenan? Dan Allah Huda, ki sa salama a zuciyanki. Anwar zai sake dawowa gare ki ko da wani hali. Kar ki damu, tunda har mun samu wannan ɗin, to ki sa wa zuciyanki za mu samu biyan buƙata." Huda ta dubi Mami tana faɗin, "Mami, ke dai kawai gama mu wuce. Anta Hansai na can na jiran mu. Babu wani abu da za a gaya min ya sanya zuciyata irin in ga Anwar ya dawo gare ni. Jiya ban yi bacci ba Mami saboda tashin hankali, sai da na kora ƙwaya na samu sukuni wanda rabon da na sha ta tun wancan lokacin da juyan baya." Huda ta ƙare magana tana tashi ta fice daga ɗakin. Mami da dama ta gama shiri, mayafi kawai ta ɗauka da handbag ɗinta da ke maƙare da kuɗi. Ƙare magana cinkis a cikin jakan don da ƙarfinta sosai ta zo don tunkaran Boka Maharuzu saboda tana da tarin buƙatu da za ta miƙa zuwa gare sa a yi mata aiki a kansu, musamman auren Anwar, musamman auren Ansar da Siyama da san bata ji idan tana numfashi za ta bari hakan ya faru. Daga shi har kwamishinan da ke goya masa baya za ta saka a yi mata maganin su. Cikin motar Huda suka fice bayan Huda ta yi maganin da Saratu ta bata umarnin shirya abincin lunch da duk abin da suke buƙata kafin su dawo. Ita ke jan motar zuwa gidan Anta Hansai ɗin. Ko da suka isa already Anta Hansai ta gama shiryawa. Ko zama su da ba su yi ba suka sake fitowa. Amintaccen direba ɗin Anta Hansai Gali da ke kai ta ire-iren guraren nan shine ya jawo su cikin katuwar mota suka fice daga gidan. Huda ta bar motar ta a nan gidan anti da zumman idan sun dawo a nan za su sauka, ta ɗauki motar ta su wuce. Ƙarfe 9:10 Anta Hansai da Suda ne gurfana a gaban Boka Maharazu. Ko kaɗan ba su sha wahalan ganin sa ba saboda Anta Hansai babban kwastoma ce. Tun kafin kowannen cikin su da ya karanto buƙatun su, Boka Maharuzu ya riga da ya zayyano musu komai tamkar wanda ya riga da ya san matsalan su tun kafin su zo wajen. Hakan ya saka su da suka Suka tsurewa, ya tsaida dubansa akan Huda da ke cikin ruɗu da ƙullewan kai, ya soma faɗin, "Ke, tashi ki bani waje, na gama da ke, domin sakacinki ne yasa komai ya lalace miki. Dan Allah boka kamar rai, ka taimake ni, wallahi Allah ba sakaci na ba ne, ka taimake ni boka, ko nawa ne zan biya, matuƙar buƙata ta za ta biya." Huda kenan ta yi magana tana rushewa da kuka a gaban boka Maharuzu, cike da magiya take magana, kamar yadda mami ita ma ta shiga yi masa magiya akan ya taimaki ɗiyan nata. Da ƙarshe Antan sai ce ta masa magana akan ya taimaki Huda. Boka Maharuzu ya saki wani irin dariya kafin ya tsaye da idanuwansa akan Hajiya Zaniza, yana faɗin, "Hajjaju, akwai gagarumin tashin hankali da ke tunkaro ki, wanda idan kin san hakan ba za ki ɓata lokaci wajen son a hana auren ɗanki da yarinyar da yake matuƙar so ba. Mijinki Kwamishina Muktar Aliyu yana neman aure wanda za a ɗaura auren nan da kwanaki 14 masu zuwa. Sannan matsalar wannan yarinya da mijinta, matuƙar kuna son samun biyan buƙata, to abu biyu kai zan baku, da zaran kun yadda na ce, to matsalan ku ya ƙare." To masu za mu dakata a nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.